أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatuttuka daga cikin littattafanmu na fikihu. Yau ma kuma, kamar yadda muka yi bayani tun a farkon darasinmu a wannan tasha, muka ce wannan littafi za mu fi mayar da hankalinmu ne wajen karantar da littattafai na fikihu na Malikiya. Idan ba a manta ba, tun a darasinmu da ya gabata na baya, mun sauke littafin Al'ishimawi. Daman a tsarin karatunmu na zaure, mukan fara da kawa'idi, sai a ce Ahalari, sai a ce Ishimawi, sai a ce Hiziya, sai a ce Risala, sai a ce Askari, sai a ce Muktasar. To, tun da mun gama da Ishimawi, yau gashi mun zo, Allah ya kawo mu domin mu fara gabatar da karatun Al-Muqaddimatu Al-Izziya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Masu kallon mu namun da kuma sauraron mu, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ba su ikon fahimta, Allah kuma ya ba su ikon yin aiki da abin da za su saurara. Bayan wannan, Malam ya ce, Bismillahi Arrahmani Arrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Akan abin da ya shafi bismillah a farkon littafi, idan ba a manta ba, mun yi shi a farkon fara karatun littafinmu na Ishimawi, ba sai mun sake maimaitawa ba. Ga wanda yake son ya samu cikakken bayani sai ya koma can. Alhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Allah suna ne wanda yake alami, wanda Allah ne kaɗai yake ɓanta da wannan sunan. Duk duniya babu wani wanda ake kiransa da suna Allahu. Rabbil alamina, Ubangijin halittu. Wa ashhadu, ina shaidawa, inji mai littafin, Allah ilaha, babu wani abun bauta bisa ga cancanta, illallahu, sai Allah. A kullum idan muka zo karatu a irin waɗannan littattafai da kuma sauran littattafai na Musulunci, mukan yalwata bayani, amma yau ɗin ma babu laifi mu ɗan buɗa kaɗan. Da yawa daga cikin masu fassara sukan ce la ilaha, babu wani sarki, illallahu, sai Allah. To wannan fassara gaskiya akwai kuskure mai girman gaske a cikin wannan fassaran. Babu wani abun bauta bisa ga cancanta. Allah ilaha, ashhadu, ina tabbatarwa, ina tabbatarwa a harcena, ina kuma yin kuduri a cikin zuciyata, Allah ilaha, babu wani abun bauta Bisa ga cancanta, illallahu, sai Allah. Idan ka ce babu wani sarki sai Allah, wannan ƙarya kake yi, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u." Kaga Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake da cikakken iko, ma'ana cikakken mulki, sannan kuma yana bayar da mulki ga wanda ya ga dama. A garin da kake akwai basarake na gargajiya, akwai gwamna, akwai dagatai, akwai hakimai da dai sauransu. Sannan kuma illallahu, bisa ga cancanta, babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. In ka ce babu wani abun bauta sai Allah, waɗanda suke bautan taurari su ma su ce, "A to gashi nan mu muna bautawa taurari." Waɗanda suke bautawa Uzairu su ma su ce gasu suna bautawa Uzairu. To dukkan wani abu da ake bauta masa wanda wannan abun ba Allah ba, to wannan abun ƙarya ne, bai cancanci a bauta masa ba. Allah ne kaɗai ya cancanta a bauta masa. Wahdahu, ƙwal yake, ma'ana tilo, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da mulkinsa, wajen halitta ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sa'iril anbiya'i, da kuma sauran annabawa na Allah baki ɗaya. Daman duk wani musulmi na kirki, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambance wani daga cikin manzanninsa, mu ce wai numinu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Mu musulmai, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba ma haka. Duk wani annabi, duk wani annabi mun yi imani da shi, mun yadda kuma daga gurin Allah yake, Allah ne ya aiko shi. Da fatan an fahimci wannan da kyau. In ka ce ka yi imani da wannan annabi, ba ka yi imani da wannan annabin ba, ula'ika humul kafirina haqqa. A ce ka yi imani da dukkan annabawan Allah, sai ka ware annabi ɗaya daga cikin annabawansa, ka ce kai baka yarda da wannan annabin ba, to kai ba musulmi ba ne. Haka abin yake. Wa ala sa'iril anbiya'i, da kuma sauran annabawa, wal mursalina, da kuma manzanni, wa ali kullin, da kuma iyalan dukkaninsu, wattabi'ina, da kuma tabi'ai, lahum bi ihsanin, da kyautatawa a gare su, ila yawmiddin, har ya zuwa ga ranar sakamako. Yawmuddin wa yawmul jaza. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ranar tashin alkiyama da kuma sunaye daban-daban. Akwai yawmuddin, akwai yawmul jaza, akwai yawmul qiyama, akwai yawmul hisab. To, ila yawmiddin, har ya zuwa ga ranar sakamako. Amma ba'adu, wannan shine abin da ake cewa faslul khitab. Bayan haka, bayan wato godiya ga Allah, bayan yin salati ga Annabi da iyalan gidansa da sahabbansa da tabi'ai, shine kalmar amma ba'adu. Fa yaqulu al-abdu al-faqiru ila Allah ta'ala, wato bawa wanda yake mabukaci ga rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, Abul Hasani, baban Hassan, Aliyu, sunansa Ali, Almaliki, wanda yake mai bin mazhabar Malikiya, Ashazaliyu, sannan kuma a ɗarika yana bin ɗarika da ake cewa Shazali. Gafarallahu lahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara, wa liwalidaihi, da kuma iyayensa, wa mashayikhihi, da kuma shehunansa, ma'ana waɗanda ya ɗauki ilimi, waɗanda ya karatu a gabansu. Mashayikh, jam'u maza? Jam'u ash-shaykh. Wa ikhwanihi, da kuma ‘yan uwansa, wa sa'iri ahli sunnati, da kuma sauran mutane masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce Wasa'iri ahli sunnati al-muhammadiyyati, shine ya ce da kuma sauran mutane. Kaga kai da kake wannan zamanin ma ka shigo ciki, kamar yadda muka yi bayani a farkon littafinmu da muka karanta na Ishmawi, muka ce malamai ba su da rowa, sai su yi addu'a, addu'a wacce take dawwamammiya. Kai da kake wannan zamanin za ka ci gajiyar wannan addu'ar, wanda zai zo gobe da wanda zai zo jibi duka za su ci gajiyar wannan addu'ar. Kun ga da ya ce wa ikhwanihi wa sa'iri ahli sunnati al-muhammadiyyati, da kuma sauran mutane da suke bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce hazihi muqaddimatun, wannan wata magabaciya ce, fi masaila, cikin matsaloli. Almasail jam'i ne na almas'alatu, min al-ibadati, na daga ibadu, duk wani abin da ka sani na ibada, wa gairi zalika, da kuma wani wannan. Ya ce malam ya rubuta ne ala mazhabil imami Malikin, ala mazhabil imami Maliki, bisa ga wato fatawa na Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, taghammadahu Allahu bi rahmatihi. Duk wani abin da zai kawo a nan, kama daga tsarki, alwala, azumi, aikin hajji, zakka, duka malam ya zubo su ne bisa ga wato fatawa na Imamu na Maliku wani Anas dan Anas, rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Malam ya ce ya yi wannan littafin ne, ya wallafa wannan littafin ne don me? Liyantafi'a biha alwildanu, saboda yara su amfana da shi, saboda yara su amfana da shi, saboda yara su amfana da shi, wa nahwuhum, da kuma makamantansu. Ma'ana shine yara su amfana da wannan littafin, yara ƙanana su amfana da wannan littafin, wa nahwuhum, da kuma makamantansu. Ma'ana waɗanda su ba yara ba ne, amma ba su samu daman yin karatu ba a lokacin da suke yara ƙanana, shine wa nahwuhum, da makamantansu. Shine malam ya ce insha Allahu ta'ala, in Allah maɗaukakin sarki ya ga dama. Lahustuha, malam ya ce na zazzabo, sannan kuma sai na takaita shi. Malam ya ce ya zazzabo wannan wato abubuwan da ya rubuta ne a ciki, sannan kuma ya takaita shi daga cikin wani littafi, min kitabi, daga cikin littafi na al-musamma, wanda ake kiransa da cewa bi Umdati Saliki, bi Umdati as-Saliki, littafi mai suna Umdati Salik. Kaga da malam ya ce liyantafi abiha alwildanu wa nawuhum, domin yara ƙanana su amfana da wannan littafin da makamantansu. Allah a matsayinsa na babban shehi wanda yake waliyin Allah, Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'arsa, ya ce da ya ce insha Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'arsa. Yanzu waɗanne ƙungiyoyi ne da ba sa karanta littafin Izziya? In ɗan ɗarika ne kai, kuna karanta littafin Izziya. In Izala ne, in Basalafi ne, babu waɗanda ba sa karanta littafin Izziya. Sannan kuma babu garin da ba a karanta littafin Izziya. Ya ce lahustuha, na zazzabo, sannan kuma na takaita shi, min kitabi, na zaɓo ne daga cikin littafi na al-musamma, mai suna bi Umdati Saliki, wanda ake kiransa cewa Umdatu Salik. Sannan kuma na tsara wannan littafin ne ala mazhabin Imami Malik, bisa ga mazhaba ta Imam Malik, fil ibadati, cikin ibadu, wa gairi zalika, da kuma wani wannan. Wasammaituha, sai na yi wa littafin suna bil Muqaddimatil Iziyya, wato magabaciya Izziya. Wasu daga cikin malamai suka ce al-Izziya ɗin nan sunan ƙauyen da yake ya zauna ya yi rubutun ne a gurin. Lil jama'atil azhariyati, ga jama'an mutanen Azhar, mushtamilatan, Wannan littafin ya tattaro ko ya ƙunshi ala 11 baban, bisa ga babi daban-daban daban, babi 11. Malamai suka ce, me yasa ne idan malamai za su wallafa littafi sukan yi babi babi? Sun yi haka ne, ko in ce suna yin haka ne saboda mai karatu idan ya kammala wannan babin yana jin nishaɗi wajen shiga cikin babin da yake gaba. Shi yasa malamai suke yi babi babi da fasali fasali a cikin littafi. Za mu kwana a nan. A darasinmu na gaba za mu tashi akan albabul awwal fi tahara. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tare a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.